Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake koyar da zaman aure ta hanyar soyayya, farin ciki, haƙuri, juriya da kuma sauran abubuwa na yau da kullum. Ga waɗanda suke bibiyar wannan shiri, muna ɗauko maudu'i akan dalilai da yake sanya aure yake mutuwa a wannan zamanin da muke ciki a yanzu. Har hakan ta sa muka gayyato Malama Khadija Bilyaminu, kuma muke tattaunawa da ita a matsayinta na mace, sannan wadda ta san wato rayuwar auren da kuma irin abubuwan da ta fahimta a dangane da rayuwar auren ta hanyar tattaunawa ko ganawa da mutane daban-daban waɗanda suka fuskanci matsaloli har auren nasu ya kai ga mutuwa. Za ta fara sallama a gare ku, sannan wato ku ji inda za mu tashi a wannan rana. Malama Khadija, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga waɗanda suke bibiyar mu a makon da ya gabata, mun tattauna akan batu na mutuwar aure a sanadin ƙawaye. Al'amarin da faɗi, yanayi na lokaci ya sa muka wato dakatar da shirin a wancan makon. A wannan makon za mu ɗora. Malama Khadija, da yawa za ki ga wasu ƙawayen su suke baiwa ƙawayensu dama, ko in ce waɗansu ma'auratan su suke baiwa ƙawayensu dama ta hanyar bayyana musu sirrin da yake cikin gidansu, wanda hakan yake sanyawa ki ga wata ta ba da shawara wadda ba mai kyau ba, ita kuma wadda take cikin auren sai ki ga idan ta ɗauki irin wannan shawarar ta yi amfani da ita, sai ki ga aure ya zo ya iya mutuwa a dalilin wannan. Mai yake sa mata suke fin wato yarda da ƙawayensu fiye da mazajensu ko ma iyayensu mata?
Gaskiya ne. A duk lokacin da ya kasance yau ƙawa ko abokin ma ya zo kusa da kai, yau da gobe kuna zamantakewa, dole mu'amala za ta shiga ta neman shawara wa juna.
Na'am.
Daga lokacin da zai kasance kana ɗaukan sirrin ka kana bawa abokinka ko ƙawarka, to shikenan ka samo hanyar ɓata wani hanyar da za ku ka ɓata hanyar da za ku sasanta mu'amalanku daga kai sai mijin. Ko da namiji ne zaka samu yau da gobe yana ɗaukan shawarwari yana bawa abokansa, yana neman shawarwarinsu a game da zamantakewarsa ta aure ko ma ba ita ba, mu'amalan yau da gobe ta rayuwa, to za su yi ta faman ba shi shawarwari har kaga sun fara caccanza mai tunani. Dalili kuwa sabida kawai irin ya yarda da su, yana ganin abokansa ne ba za su taɓa irin ba shi shawara wadda ba shawara gurɓatacciya ba. To wannan amintar da kuma wannan yardar ita take kawo har wani yake iya ɗaukan shawarar da wani abokinsa zai basa. Kamar yadda yanzu muka zo wani zamani da zaka ga abokinka ne, kai zuciyarka in a tsarkake take, shi kuma zuciyar shi ba a tsarkake take ba. Duk inda za ka yi tunanin zai kai da baka shawara, wani ba zai so farin cikinka ba. Ko a dangi ne, yau da gobe ba kowa zai so ya ganka cikin nishaɗi da farin ciki ba yanayin yanda muke ciki a wannan zamanin. To bare kuma ko ƙawa ko aboki, za ka ga ƙawaye suna ɗaukan shawarwari na banza sakamakon shaƙuwar da suka yi wa junansu. Kuma fa ba kowa wai baya ba kowa shi, kowa yana yi.
Eh, to amma ina zuwa, me yake sanyawa za ki ga wasu matan ko da kafin su shiga gidan aure za ki ga yadda suke sakewa da ƙawaye wajen neman shawarwarinsu ba sa yi da iyayensu mata?
Eh, irin wannan kuma za in ka duba dama da yawa ka ga ƙawa ta shaƙu da ƙawa har suna neman shawarwari musamman tun a gidan iyaye. To gaskiya wannan sakacin na mahaifiya ne. Duk lokacin da zai kasance kina tare da 'yarki ta taso ta girma, tun kan yaranka su girma ya kamata dama ka ja su a jiki.
Ta yaya za ka ja ɗanka a jiki?
Dole za ka ja ɗanka a jiki. Yauwa, abin da da yawa wasu matan za ka ga ba sa iya yin ƙoƙari.
Kamar yaya?
Ko ran nan na gani an yi wa wata mace magana akan irin wannan abin.
Mm.
Za ka ga yaranka ƙananu irin har ki siyo abu kina matsayinki na mahaifiya, sai ka ji wai meye ne suke cewa, wai yaran nan in na biya ta su ba za su bani na ƙiba ba da sauransu. Ba za ki iya ɗaukan abu irin kawai ki nuna sadaukarwa ɗanki ba. Za ki iya haƙura da shi ki bashi.
Mm.
Soyayya nan kullum kina jan shi, in mace ce ko namiji ne, yau kana jan shi a jiki, kana jan shi a jiki. Wallahi za ka ga ko namiji ne idan saɓani ya gifta, in kun saba a gaban yara, za ka ga wannan saɓanin yana shiga, yaron zai iya nuna abin bai ji daɗi ba saboda mahaifiyarsa.
Na'am.
Babansa ne fa, kaga duk sanda yake wa mahaifinsa, amma sai ya ji irin bai ji daɗi ba saboda mahaifiyarsa ta ja shi a jiki sosai, ya shaƙu da mamansa.
Mm. Abin ya taɓa shi. Mm. Mm.
Shaƙuwar ita take janyowa har ya kasance ko da yaushe za ka ga 'ya'ya, yau kin zama budurwa, ba za ki taɓa ko saurayi yarinya za ta fita ta je a waje ya kula ta ko ya biyo ta ya nuna yana son ta ko ya nuna wa ƙawanta, sai ta da ta gaya mamanta.
Mm.
Akwai wani abu da ya faru kwanaki da wata yarinya, maman take gaya min soyayya suka zo suka kama.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan ma yana daga cikin rashin jan ɗa a jiki.
Mm.
Yarinya soyayya suka zo suka fara da ita da wani saurayi.
Mm.
Da suka zo suka fara soyayyan nan, har ashe wai ɗaukan wayan mamanta take, sai ta mai flashing, ba ta da waya lokacin.
Na'am.
Idan ta ɗauki wayan mamanta ta mata ta flashing, shi kuma ya gane ita ne. To sai ya kira.
Mm.
In ba ta yi flashing ba ba zai kira ba. Kaga ba za a gane, wataƙila ma za ta iya maman za ta iya tunanin ko tana sabgoginta, ai ƙawarta ce ta kira. Za ta iya tunanin ma wataƙila game ta ɗauka wayan ta je tafi ɗaki tana yi da sauransu, a haka har ta yi waya da shi. To haka yarinyar take samu kawai ta ɗauki wayan nan ga maka ta masa flashing ya kirawo ta.
Eh.
Idan ya kira ta su yi soyayyarsu, ashe sun shaƙu a waya sosai har mamarsa ta san yarinyar, amma fa uwar bata sani ba.
Kuma suna tare. Kuma da wayarta.
Kuma suna tare, eh, kuma da wayarta ake soyayyar. Kaga rashin jan ɗa a jiki wallahi babban matsala ne.
Turƙa shi.
A haka aka rinƙa soyayyar. To ni ban sani ba dai ko in ta fita makaranta za ta iya yiwuwa suna haɗuwa su gaisa, ta gan shi ya ji daɗi ta ji daɗi. Ka san abu na masoya ko?
Mm.
To a haka suka ci gaba da soyayyar, in gaya maka mamarsa ta sani.
Mm.
'Ya'yan gidansu duk sun san labarinta. Wataƙila ma ta taɓa tura hotonta ta WhatsApp ma wa ya sani. A haka gidansu kullum ana wance wance wance, amma ba ta taɓa zuwa gidan ba. Kawai ya kama rashin lafiya har ya mutu.
To.
Ita kuma a wannan lokaci ina ga ko wayan mamanta ta samu matsala ne, sai suka yi ɗan yi watanni haka. Bata kira shi ba, bai kira. Dama shi kaga na ce sai an yi flashing sannan yake kira.
Mm. Sannan ya kira.
Kai. To a wannan yanayin wallahi har ya kamu da jinya ya rasu. Yarinyar bata sani ba sai irin an kusa ma watanni haka, tun abin yana damunta har abin ya zo ya fara sakinta. Sai kawai tana irin bincike a cikin littattafanta, kawai sai ta ga lambarsa a wani littafi. Ashe wai ta rubuta lambar wani lokaci kawai da ta taɓa tunanin ta haddace lambar a lokacin ta saka a littafin har ta manta. Kawai da ta ga wannan lambar sai ta ɗauko, sai ta kira.
Mm.
Da ta kira kawai tana kira sai ƙanwarsa ta ɗaga.
Mm.
Tana ɗaga ta ce wance ce? Ta ce ni ce. Ta ce to ai baki sani ba. Ta ce me ya faru, ina wane? Ta ce wane Allah ya masa rasuwa.
Mm.
Kawai a take a gurin wayan mamanta ta faɗi, yarinyar ta zauna ta gama kuka, duk fa mamar bata san ana yi ba.
To.
Ta gama kuka, ta gama kukanta har ta gaji. Bayan shekara da irin watanni haka sai wani saurayi ya fito mata. Da ya fito mata kuma a wannan lokacin ne kawai sai irin shi kuma saurayin sai ya kasance ya ganta da wata dama ƙawa ne da suka shaƙu. Sai ya fara zuwa, ka san akwai samarin da zaka ga wai kana da ƙawa wance kun shaƙu, tana nuna masa muhimmancinki da sauransu, sai ka ga ko faɗa kuka yi yana kai saƙonki gurinta yanda za ku ki sasanta su.
Mm. Mm. Mm.
To a irin haka ne kawai sai wannan sasancin ya dawo maganar wurin mamar. Ga iyaye sun fara shiga lamarin auren. Sai da kawai abin wajen mamar. Sai mamar take cewa kai ranta ya ɓaci, ya za a yi rinƙa ɗaukan magana yana kaiwa ita ƙawarta, ba zai kira ta a waya ya yi mata magana ba ita a matsayinta na mahaifiyarsa.
Na'am.
To idan an yi aure ita ma yarinya kawai sai ranta ya ɓaci, kawai sai irin ka san 'yan mata ne ta fara irin to idan ma haka ne kawai irin ita za ta haƙura da shi, ita ba ta son irin wannan zai ɗauki sirrinta.
Mm.
To a nan ne sai take ba wa mahaifiyarta labarin wancan saurayin, sai ta sa kuka, sai ta gaya mata labarin wancan saurayin da ya mutu.
A lokacin ne ma take sanin ma an yi wani abu.
Eh, wannan matsala ce ta taso da wancan kawai sai ta zauna tana kuka, sai ta gaya mamanta ita wallahi ga wanda take so amma fa ya rasu.
Mm.
Maman ta yi ta mata faɗa. To wai a dalilin na je gidan kawai mamanta sai take gaya min, sai na ce irin rashin dama jan ɗa a jiki wallahi ba ƙaramin matsala ba ce.
Mm.
Shi yasa za ki ga ko rayuwar aure 'yarka ta girma ta tafi, ba wani abun ba ka iya, ko matsala ce ta faru da ita da mijinta, ba ta iya zuwa ta zo ta zauna da mahaifiyarta. Sai ta rinƙa bibiyan ƙawaye wani lokacin suna neman shawara. Kaga a irin haka ne sai ka samu gurɓatacciyar ƙawa. Wallahi sai a lokacin kawai take gaya min matsalar, na ce mata to kin ga rashin jan ɗa a jiki ba ƙaramin abu ba ne. A irin haka ne yanzu da auren aka yi haka za a zo kuma a yi ta samun saɓani, yana gaya wa ƙawarta. Idan kuma ita mai biye wa ƙawar ne shi kenan an taru an haɗe an zama guri ɗaya, sai ka ga matsala. To saboda duk lokacin da zai kasance mace ko namiji kana ɗaukan matsalar gidanka kana kai wa aboki ko kina gaya wa ƙawa, to kun ɓata hanyar da za ku sasanta junanku ne.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta, shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo. Muna tattauna akan batu na dalilin da yake kawo mutuwar aure a wannan lokaci da muke ciki. A tattaunawar tamu tare da Malama Khadija Bilyaminu, a kun ji wani ɓangare na muhimmanci da iyaye ya kamata a ce suna jan 'ya'yansu a jiki, musamman mata har ma da maza, domin kiyaye sirri ta yadda kar a je a sami wanda yake da ƙarancin fahimta ya sauke ɗanka ko 'yarka daga kan layi wanda aka ɗora shi na tarbiyya ta fil azal. Za mu yi karɓi saƙon tallar da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanayi da ake ciki irin wannan lokaci, a wasu lokutan za ki ga akan iya dacewa da ƙawa tunda ba dukkanin ƙawayen ne suka taru suka zama ɗaya ba.
Mm. Ina
A wani ƙawancen ma za ki ga wata ta girmi wata a ciki ko kuma ki ga wata ta fi wata wayewa a ɓangaren abu ko kuma sani.
tun da ƙuruciya. Eh, ana yi sosai ma.
A ƙila wata ta riga ta ma yin aure da sauransu, za ta iya fuskantar irin wannan.
Mm.
Matsalar wancan gidan tana iya kamanceceniya da wancan. A misali, da yawa za ki ga akwai waɗanda za ki ga ko idan aka je aka yi aure, kamar yadda kika ba da misali, waɗansu ƙawaye suka je suka ringa cewa shi namiji ba a sakan masa fuska ba a irin wannan sai mijin ya raina ki.
Eh, ta riƙa ja mai aji.
To ƙila ba mamaki ita waccan ta taɓa fuskantar mutum irin haka.
Mm.
To ta yaya ya kamata a ce su musamman ƙawaye sun wato tafiyar da irin waɗannan al'amura?
Eh, gaskiya a duk lokacin da zai kasance kana aminta da mutum har ba za ka iya ba shi shawara arziki ba, ba za ka ba shi shawarar da za ta amfane shi kai ma, saboda duk inda kuke aminta da mutum ka ba shi shawara wanda zai shiga farin ciki, kai ma kamar ka samu farin cikin ne.
Mm. Mm. Sosai.
A duk lokacin da kuma abokinka za ka gan shi a cikin wani ƙunci, ka je ka cire shi daga cikin ƙunci, kamar ka cire kanka ne. To abin da da yawa yanzu son zuciya yawa mutane, wasu daga cikin mutane yawa za ka ga wasu ba sa son farin cikin ɗan uwansu, kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Tabbas. Mm. Na'am.
To abin da yake matsaltsalin da yanzu suke kawowa, za ka samu mutum ƙiri-ƙiri suna abota zai iya ba shi shawara arziki wani ko don ya samu farin ciki. Shi yasa ai wani lokacin ake so kai abota da wanda ya fi ka ƙwarewar ta wani fannin. Sakamakon shi ɗan adam da ɗan adam ai Allah yana haɗa su ne saboda wani ya taimaki wani.
Mm.
A samu duk a ƙaru, ba kullum a rinƙa faɗuwa ba. Daga lokacin da zai kasance baka bawa abokinka shawara mai kyau, ai ka rusa komai.
Na'am. Mm.
In ya kasance kuma abokinka duk lokacin da zai ɗauko magana ya kawo maka, ka tsaya kawai kai nazari me za ka gaya mishi wanda shi ma zai ji daɗi ya shiga wani yanayi na farin ciki, wanda kai ma Allah sai sanadin haka sai ya yi maka wata damuwa.
Mm. Wato abin da nake nufi shine, waɗansu ƙawayen za ki ga su matsalar da suka fuskanta akan irin wannan suke ɗora sauran ƙawayensu a kai don wato ƙila kada su faɗa irin waccan matsala. Misali wata ta auri wani ƙila yawan sakan masa fuskar ya sa ƙila suka ji ƙila aka ɗan samu saɓani ko makamancin haka.
Mm. Eh,
Za ta iya zuwa ta ɗora ta akan wannan. Waccan matsalar ta namijin ta mijinta ƙila daban, sannan kuma wannan ƙila matsalarsa daban. Wasu lokutan za ki ga mutum yana ba da shawara akan ra'ayinsa ne. Kamar mutum misali ya zo ya ce shi ga abin da yake so, iya abin da yake so zai zo, amma abin da yake so ɗin ba lallai wanda kake faɗa shi yake so ba.
eh, gaskiya ne.
To kamar irin wannan, wasu za ki ga matsalar su suke ɗauka sai su bai wa wani shawara a kanta.
Mm, shawara a kai. Maimakon
Ba tare da tunanin shi waccan wace irin matsala take faruwa ba, saboda matsalar waccan ba za ta iya zama irin wannan ba.
wace iriyar matsala a warware. Eh, ba zai yiwu ba ai.
Mm.
Kowa da irin tashi matsalar.
Mm.
Maimakon wannan in ya zo, ai dama abota ita me ake so ne abota.
Na'am.
In dai wannan ya zo maka da shawarar ga matsala, yau kana da matsala a cikin gidanka.
Na'am.
Ni fa ga matsala ta da ni da matata, maimakon ku taru ku zauna ku haɗu ta ya za mu gane mu warware matsalar nan. Ai akwai abotar da za ka ga ana yi kawai za ka ga abokai sun je auren har ya kusa mutuwa sakamakon wata rigima da take faruwa tsakanin matar da mijin.
Mm.
Amma za ka ga abokan sun je.
Mm.
Akwai wadda ma takamaimai za ka ga wallahi mijin zai iya koran matar, amma saboda amintar da suke da abokinsa zai ɗauke shi ya kai ta gidansa wurin matarsa, haka zai jawo shi har sai an sasanta. Akwai wadda na gani ma sai da ta kusa sati a gidan abokinsa, duka danginta wallahi ba su sani ba.
Mm.
Wannan abokin shi ya shiga yau ya bi shi gobe, tun yana ba shi haƙuri haka suka zo suka zauna ya gano bakin matsalar, abin da ya haddasa rigimar suka kawo haka har aka sasanta auren ta koma. To ka ga da dangin ba wanda ya sani wallahi, in ba ma daga baya take ba da labari ba, ina ga ba wanda ya sani.
Danginsu ma ba tare da sun sani ba.
Dan ina ga daga abokin zuwa shi sai matar da aka kai ta gidanta sai ita, bas fi dai su biyar ba waɗanda suka san maganar, in dai ba wani zai ba da labari ba a kansu.
Mm.
To haka aka sasanta auren har aka koma ba tare da kowa ya sani ba.
Mm. To ana iya samun irin wannan a ɓangaren mata?
Mace ta yi ƙoƙari ta gyara auren wata.
Eh. Ko sai dai su kashe.
Ta wata tana program ɗin zamantakewa kawai wai sai suka kawai samari da 'yan mata suka je ƙofar gidan aurenta.
To.
Wai sun zo karɓar lambar tura saƙo, ta ce tashi ni zan gyara auren wasu, ni za a rushe nawa. Mutane ai ba a iya musu. Shi yasa daga lokacin da za ka ce wai kai kana sasanci, kai kuma ana ƙoƙarin ɓata maka rai.
Eh. Mm.
Kaga an samu matsala kenan.
Wato ita tana ƙoƙarin yin sulhu ko kuma nuna nusar da hanya.
Eh, ita kullum tana ƙoƙarin yadda za ta yi ta je ta yi sulhu, su kuma sun je ƙofa sun ƙwanƙwasa gida, mijinta ya fito, kuma mijin ne ya fito.
Su kuma sun je sun karɓi lamba a ƙofar gida. Kin ga idan mai to in miji ya fito to kin ga.
Kuma wai an ce a ba da namba, ya ce kai gaba ɗayan ku ku tafi da Allah ku je tashan da take yi, ku je ku ce su ba ku lambar, amma ba a gidan nan ba. Kaga irin wannan matsaltsalin mutane ne, kowa da irin nashi tunanin.
Mm. Mm.
Kowa da irin nashi tunanin, amma da za a haɗu ana taimakawa juna da shawara mai kyau da an taimaki juna.
Mm. Na'am.
Shi yasa ko da yaushe malamai faɗakarwa suke a yanayin yadda dukkanin rayuwa Komai na rayuwa za ka ga suna koyar da yadda za ka yi rayuwa ka zauna lafiya.
Mm. Mm.
Duk wanda ya bi sunna ya kiyaye umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai zai zauna lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
To me dalili ma yau a ce kai kana musulmi ɗan sunna kana ɗaukan duk wata fitina kana kaiwa gidan sunna? Ai babu son zuciya ne da rashin tsoron Allah da kuma rashin kunya. Shi yasa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana dukkan wanda baya jin kunya to imanin shi bai cika ba.
Mm. Na'am. To za mu ɗan tsahirta a nan saboda yanayi na lokaci. Mako mai zuwa za mu ɗora a cikin shirin in Allah ya yarda. Menene saƙonki ga jama'a, musamman ƙawaye?
Ni dai shawaran da zan ba wa ƙawaye a kullum ko su ji tsoron Allah.
Mm.
Wallahi su ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine matattarar dukkanin wani alkhairi.
Mm.
Duk lokacin da ka kasance kana tsoron Allah sai ka samu ka rabauta a rayuwarka ta duniya da lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab.
Mm.
To Allah ya yi alƙawarin kyawawan lada ga dukkanin wanda ya ji tsoron shi kuma ya kiyaye ga barin son zuciya. Son zuciya ne yau ka je ka saka fitina a gidan sunna, son zuciya ne ka ga ma'aurata suna zaune zaman lafiya, maimakon kai ka je ka haɗu a yi haɗaka a rufa wa kai asiri a gyara wannan zamantakewar auren. Duk lokacin da kina ƴa mace wata ƴa mace ta kawo, ba wai matsalar ki zaki kalla ba, tatan zaki kalla. Kowa matsalarsa daban ne. Ai Allah yadda ya halicci mutane kowa yake rayuwa, kowa da irin rayuwarsa.
Mm.
Shi yasa kowa matsalarsa daban take zuwan masa. Bare zamantakewa ta aure kowacce in zaka tara mata 10 zaka ji kowacce matsalar ta daban. To duk lokacin da mace za ta kawo miki matsalar ta sai dai ki taimaka saboda alfarmar sunna, ku haɗu ku rufa kai asiri ki gyara. Kuma sai ki ƙara bata, tunda a yau mace za ta kawo miki matsalanta ga matsaltsalinta da yake cikin gidanta, ke kuma sai ki ƙoƙari ke ma ki kawo mata kwatankwaciyar wannan matsalar. Wai ba taki zaki la'akari da ita ba, a'a, kwatankwaciyar matsalar ta zaki ɗauko labari wanda aka yi kuma aka warware shi ya wuce ki bata.
Mm.
Amma daga lokacin da zaki dinƙa ziga ta kuma an samu matsala. To Allah ya sa mu kiyaye gaba ɗaya.
To amin, sai ki sallama ga masu kallon mu.
To jama'a ina godiya sosai, ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah. Masu kallon mu, shirin zamantakewar ma'aurata kenan kuka kalla inda muka tattauna da Malama Khadija Bilyaminu. Kun ji batu da muke kai a kan ƙawaye. Har yanzu dai ba mu sauka daga batun ƙawayen ba tunda akwai abubuwa masu faɗi a ciki kafin mu zo mu duro kan abokai.
Mm.
A madadin wadda ta sada mu da ku, Masauda Abdullahi, da taimakon Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako na gaba idan Allah ya kai mu.
Labari iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Salam.
Matashiya taken mu.